Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 50. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, kada gaba ta danna wannan channel ɗin tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, tuntuni sun danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Bayan ta gama zayyano mai waɗannan tambayoyin masu bala'in yawa, Ali ya miƙe zaune yana kallon ta a hankali ya ce, "Ba zan iya ce miki komai ba Intisar, saboda ba buƙata don ba lallai ba ne ki yarda, amma bari na ɗauko miki diary na don na san ba lallai ba ne kin karanta duka. Komai yana ciki Intisar, abin da na yi miki da dalilin da ya sa na yi miki hakan. Duk daga baya na ga tamkar jahilci ne na dinga yi. Idan har kin yarda da ni to 5,000 ɗin nan na ajiye har yau na ajiye miki ban taɓa ba. Na rantse Intisar ina ƙaunar ki fiye da yadda ba ki tunani. Momi kuma?" Sai ya shiru ta ɗago ta yi tana kallon shi. Ya kau da kansa ya ce, "Zan je na bata haƙuri." Ta miƙe zaune tana kallon shi ta ce, "Ba ka da abin da za ka kare kanka a nan kenan. Wato tsabar rainin hankali ne yasa kake yi ma mahaifiyata rashin mutunci, to ka sani." Da sauri ya rufe bakinta ya ce, "Wallahi ba haka ba ne Intisar. Ni dai ya sani na babu abin da ya taɓa haɗa ni da ita, kawai dai ba na gaishe ta amma ni ban taɓa mata rashin kunya ba. Sai ranar da na yi maku duka gaba ɗaya a gida. Na dawo Kano shekara 5 da suka wuce, ranar da na shigo gida muka haɗu da Momi. Na gaishe ta bata amsa min ba, ban san ko bata ji ba ne, kuma gaban Hajiya hakan ya faru. Eh, daga ranar ta na gaishe ta, wai haka take ma mutane. Ni kuma ban yi tunani ba daga ranar na daina cewa ba na ce ba zan gaishe ta ba. Kin ji dalili Intisar, amma zan je na bata haƙuri gobe sai mu je tare, Abba ma na ba shi haƙuri. Allah dan Allah dan Annabi, Allah dai ya sa yau ƙarshen wahala ta ne Intisar." Ita dai bata ce masa komai ba sai hawayen da take ce, "Ki haƙuri ki yafe min Intisar. Na san har yanzu kina kokwanton sanda nake miki, amma bari na ɗauko miki yanzu ki fara karanto shi tun daga farko har zuwa ƙarshe don ki yarda da abin da nake gaya miki." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ka bar shi kawai bana so." Ya shiru yana kallon ta ya ce, "Ni zan karanta miki a yi." Ta ce, "Bana so." "Baki yarda ba kenan ko Intisar?" Ta girgiza masa kai kawai ta ce, "Gobe na duba." Ya rungumo ta yana murmushi a hankali ya ce, "Allah sarki bebi na, Allah ya bar min ke har ƙarshen rayuwata. Allah ya sa ba zan sake miki ɓata miki rai ba har abada. Wanda na yi miki ma a baya don Allah don Annabi ki sa ki bani waje a zuciyarki domin kare kaina, ki yafe min duk da sanki ne ya janyo haka." Ta ɗago a hankali tana kallon shi ya ɗaura goshinsa kan nata ya ce, "Kin ga makullin motar ki a diary ɗin ko?" Ta yi shiru bata ce komai ba ya murmushi ya ce, "Ranar daren farkon mu na mallaka miki motar yana cikin gareji a kulle." Bata ce komai ba ta lumshe idonta a hankali ya ce, "I love you my Intisar." Kuka ta shiga yi a hankali don ta kasa yarda wai ita Aliyu ke so. Ya rungume ta shi ma kamar zai yi kukan ya ce, "Ke ma ki ce kina so na mana ƙanwata don Allah." Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma cikin kuka ta ce, "I love you too yayana." Ta fashe da kuka ya kwantar da ita jikinsa ya ce, "Ya isa haka bebi na, ni ma kar ki sa na fara kukan." Ganin ta kasa daina kukan ya sa ya kwantar da ita ya shiga kissing ɗinta, daga nan kuma suka faɗa duniyar masoya. Daga ranar ta yadda Aliyu na son ta da gaske, gaba ɗaya sai da suka yi hawayen farin ciki, ya faranta mata rai ita ma ta faranta mishi. Suka jiyar da junansu farin ciki mara misaltuwa.
Halin da take ciki ya sa ya rabu da ita ka ya rungume ta, duk ya rikice mata yana gode mata. Haka ta yi bacci a jikinsa. Ya daɗe yana kallon kyakkyawar fuskarta, daga bisani ya kwantar da ita ya miƙe ya shiga bayi ya yi wanka sannan ya yi alwala. Ya fito ya yi sallah don gode ma Allah da ya mallaka masa Fatima matsayin matar shi, uwar 'ya'yan shi. Sai kusan ƙarfe 2 ya dawo kan gado ya zauna yana kallon ta, bacci take amma sai ya ga kamar sanyi take ji. Hakan ya sa ya ɗauko rigar sanyi ya sa mata, ya lulluɓa mata zaninta sannan ya rufe ta da bargo, kuma shi ma ya shiga bargon ya jawo ta a jikinsa, haka shi ma ya bacci. Can ƙarfe 5 saura ihun ta ya farkar da shi, ya miƙe zauna a ɗakin yana kallon ta ya ce, "Fatima, menene?" Bata ce masa komai ba, kanta a ƙasa sai murza idon ta take. Ya riƙe hannun na yana kallon ido ya ce, "Me ya faru Fatima? Ki yi magana." Tura sa ta yi har sai da ya baya ta miƙe kamar an tsikare ta ta hanyar ƙofa da sauri ya miƙe bi ta ya riƙo ta da mamaki ya ce, "Ina zaki kuma?" Fatima wani ihun ta fasa mishi ta shiga ƙwace kanta daga riƙon da ya yi mata. Hankalinsa ya tashi, bai damu da yadda take dukansa ba, ya ɗauke ta ya zaunar da ita kan gado yana kallon ta. Hankalinsa a tashe ya ce, "Me ya faru Fatima? Ki min magana." Kuka ta fashe masa da ta tura shi kamar ba ita ba, ba shi da ƙarfi take tura shi, ta miƙe da sauri ta yi ƙofar fita. Ya bi ta ya kullo ƙofar. Kwalban turare ta fusgo gaban madubi tana kallon shi ta ce, "Wallahi ka buɗe min ƙofar nan kar na jefa maka wannan." Ya buɗe baki ƙasa ya kasa cewa komai, bayan karaba ya ga ta wurga masa kwalbar ya tsalle ya koma ɗaya side ɗin. Kwalbar ya tarwatse ta fusgo wani ta kuma wurga mishi, bai same shi ba. A rikice ya ce, "Wai me haka kike Fatima?" Ganin da gaske take yasa ya buɗe ƙofar ya fice da sauri ya kullo ta ta waje. Ta dinga watsi da kayan ɗakin tana ihu, ya buɗe mata ƙofa, ya dafe kansa ya jingina jikin bango cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wayarsa ya ɗauka ya ɗauko da sauri ya shiga neman layin Faruk. Ƙarfe 6 saura Faruk ya shigo gidan, har lokacin Ali na tsaye bakin ƙofa ya rasa abin yi. Faruk ya ce, "Ka ce me ya same ta Aliyu, tana ina?" Aliyu ya girgiza kai da ƙyar ya ce, "Wallahi ban sani ba, tana ciki." Faruk ya buɗe ƙofar a hankali ya shiga ɗakin. Tana zaune ta takure waje ɗaya, duk ta yi kaca-kaca da ɗakin. Ga kwalabe ta ko'ina. Tana ganin shi ta miƙe da sauri ta hanyar ƙofar ya ce, "Fatima." Bata ko kalle shi ba ta fusgo ƙofar tana neman fita. Ya ta ya ce, "Ina za ki Fatima?" Kuka ta fashi dai tana buge hannunsa ta ce, "Ka bar na fita, ni fita zan yi." Ya kulle ƙofar, ta fusgo wani kwalbar ta jefa mishi a fusace. Da sauri ya goce ma kwalban, ta ɗauko wani ta sake jifansa da shi. Ali ya buɗe ƙofar da sauri ya fito da Faruk sannan ya rufe ƙofar. Cikin tashin hankali Faruk ya ce, "Ya salam, me ya same ta Aliyu? Ta buge da wani abu ne ko me?" Ali ya dafa kansa da ƙyar ya ce, "Ko ɗaya Faruk. Kawai na kasa gane, sai ka ce mahaukaciya." Hauka ta dinga yi a ɗakin tana iyo tana bubbuga ƙofa za ta fito. Ali ya dafa Faruk da ƙyar, muryarsa na rawa ya ce, "Ni ba zan iya ganin haka ba Faruk, ka taimake ni. Kar ta ji ma kanta ciwo, ba ita kaɗai ba ce." Faruk ya sake buɗe ƙofa ya shiga ta kansa ya riƙe ta gam yana kiran sunanta amma ina. Ali ya kira ya ɗauko allurar bacci ya shiga ɗakinsa da sauri, ba a ɗau lokaci bai fito riƙe da allura. A lokacin na Faruk na riƙe da ita sai kokawa suke. Ya kwantar da ita, Aliyu ya mata allurar da ƙyar ta yi ta fuske-fuske tana ihu har na kusan minti 10 kafin ta sulale ƙasa. Faruk ya kwantar da ita yana kallon Aliyu da idonsa ya cika da ƙwalla. A sanyaye Faruk ya ce, "Ai ba hawaye za ka yi ba yallaɓai, yanzu ka kira Abba ka sanar da shi abin da ke faruwa, ita kuma mu wuce da ita asibiti." Aliyu ne ya ɗauke ta ya saka ta cikin mota, Faruk ya yi direbin ɗin suka wuce da ita asibitin da Faruk yake aiki. Nan da nan aka karɓe ta, likitoci suka hau kanta. Ƙarfe 7 Abba da Haisam suka iso asibitin. Abba ya zauna gefen Aliyu da ya dafe kansa ya ce, "Me ya sami Ali?" Ali ya ɗago da ƙyar yana kallon abbansa ya ce, "Ni ma ban sani ba Abba." Haisam ya dafa shi ya ce, "Kar ka damu ɗan uwa, za ta samu sauƙi idan arda." Murya can ƙasa ya ce, "Amin."
Abba ya ce, "Tana ina yanzu Fatima? Za mu iya ganin ta?" Aliyu ya shiru bai ce komai ba, Abba ma bai sake ce masa komai ba har Faruk ya gaida Abba sannan ya zauna. Abba ya ce, "Ya ake ciki, Faruk?" Faruk ya ce, "To sai dai Allah shi kyauta. Abba, na ga kamar matsalar daga kwakwalwarta ne, sai dai in ta farka a ga yanayinta." Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu iya ganin ta yanzu?" Faruk ya ce, "Har yanzu likitoci na kanta. Abba, ku je gida, zuwa anjima sai ku dawo." Abba ya ce, "A'a, za mu jira har ta farka." Faruk ya ce, "To shikenan." Abba ya juya yana kallon Aliyu ya ce, "Mu je, ana son ganin ka, Aliyu." Aliyu bai ce komai bai miƙe ya bi shi suka haura sama. Likitocin suka sa shi a gaba suna masa tambayoyi da a ganinsa na shirme ne. Hakan ya sa ya ce musu komai har wani likita ya fusata ya ce, "Wai ko ba mijinta ba ne?" A natse Aliyu ya ce, "Ni ne, kuma ban san me zan ce muku ba, shi ya sa ne shiru." Dan suka tsaya kallon shi, ya miƙe a fusace ya ce, "Na ce muku babu abin da ya samu matata, ba ta buge ba, ba ta yi ciwon kai ba. Haba, ku yi min abin da ya dace mana." Ya fice daga ofis ɗin. Wani likita ya ce, "Lallai mutane ba su da tunani, to shi uwar me yana shi karantar likita da har zai zo yana mana ihu a nan? Mu muka ɗaura mata komi, shi ya sa fa ni ban cika son karɓar emergency haka ba." Dr. Faruk ya ce, "Kai ɗan uwanka ne kuma kana kallon abin da yake a nan kai shiru. Me kake tsammanin an yi? Ko mu za mu ba ta lafiya?" Faruk ya ɗan yi murmushi ya ce, "Cool down guy, shi ma babban likita ne kamar mu nan, kawai dai kansa ɗaure yake ne, yana cikin damuwa." Aliyu na sauka gida ya wuce ya yi wanka ya yi sallah. Ya daɗe zaune kan darduma yana roƙon Allah ya ba Fatimarsa lafiya. Ƙarfe 9 saura Faruk ya kira shi, gabansa ya faɗi ya kasa ɗaga kiran har sai da ya katse sannan aka ƙara kira. Ya daga da kyar Faruk ya ce, "Wai kana ina ne, Aliyu? Ka san nan da minti 30 fa mi bi ta farka." Aliyu bai ce komai ba ya katse kiran ya ɗauki makullin motarsa a sanyaye ya wuce asibitin. Da ganinsa ka san damuwa na tare da shi. Bai ce masu Abba da ke zaune a reception komai ba. Ya haura sama ya shiga ward ɗin da take zaune ya tarar da Momi a gefenta duk da bata san me ke damun ‘yar tata ba. Kawai kiranta Abba ya ta zo asibiti kuma kar ta gaya ma kowa. Tana zuwa kuma aka ce ta zauna da ita har ta farka. Don likita ya ce ma Abba idan ta farka ya zamana ta ɗaura idonta kan wanda ta fi shakuwa da shi. Duk da Abba ya san inna ce bai san tashin hankali, shi yasa bai gayyato ta ba ya kira Momi. Ali ya ƙaraso cikin ɗakin ya gaida Momi, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Kasa tsayawa ya ɗakin ya fita. Ƙarfe 10 saura Intisar ta buɗe idonta akan mominta. Momi ta kamo hannunta ta kira sunanta a hankali bata dai ce komai ba. Ta fara ƙoƙarin miƙewa zaune Momi ta taimaka mata. Tana tambayar ta ya jikin bata ce mata komai ba. Ta shiga ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Ga drip hannunta. Momi ta riƙo ta ta ce, "Ke ina zaki?" Bata ce wa Momi komai ba ta shiga ƙwace kanta daga riƙon da Momi ta mata. Da mamaki Momi ta ce, "Kina da hankali kuwa? Ina zaki?" Fuske hannunta ta yi ta sauka daga kan gadon. Momi ta kuma riƙo ta tana kiran sunanta, ihu ta fasa ta kuma ƙwace kanta ta yi waje. Suka ci karo da Aliyu bakin ƙofa ya riƙo ta yana kiran sunanta. Dukansa ta shiga yi tana cewa, "Ni ku ƙyale ni na tafi." Momi ta miƙe tsaye a hankali tana kallon su. Likitoci suka shigo ɗakin da sauri suka rirriƙe ta ta shiga kokawa da su gaba ɗaya. Abba ma ya shigo yana kiran sunanta amma ina. Aliyu ya kife kansa da bango ya kasa kallonta kuma wani allurar baccin aka kuma yi mata. Ta gama fusge-fusgenta tana ihu ta silale. Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kan gado aka mayar da ita sannan wani likita ya ce yana kallon Abba ya ce, "Kawai a wuce da ita asibitin mahaukata a duba kwakwalwarta. Alhaji, ba ƙaramin matsala ba ne wannan." Faruk kam kasa cewa komai yana nan durƙushe a gun aka mata allurar har lokacin. Momi da hawaye cika idonta ta yi ƙofar fita duk suka bi ta da kallo. Abba ya shiga kiranta bata ko waiwayo ba ta fice daga ward ɗin ya bi bayanta. Faruk kam yana tsaye yana kallon Haisam wanda ya zama kamar gawa a wajen. Wani mutum mutumi a wajen a sanye ya ce, "Bari na je na yi arranging ɗin ambulance na dawo."
Ali kamar lokacin kansa na kife jikin bango, Haisam ya karasa kusa da shi da ƙyar ya dafa shi ya ce, "Karkata da hankalinka Aliyu, Allah na tare da mu." Aliyu ya juyo hawaye idansa ya ce, "Karnata da hankali na fa kace Haisam, matata na hauka ka ce karnata da hankali na." Abba ya dawo ɗakin a sanye yana kallon sa ya ce, "Ba abin yi kenan ba, abin yi kenan ba Aliyu, yanzu na asibiti za mu wuce." Aliyu ya kasa cewa komai sai hawaye. Faruk ya shigo ɗakin ya ce, "Abba, mu wuce da ita Federal Neuropsychiatric Hospital da yake Lagos, asibitin na da kyau sosai, ko Allah zai sa mu dace." Ƙarfe 12 saura na rana suka isa Lagos tare da Faruk da Haisam suka zo. Har lokacin babu wanda ya san abin da ke faruwa sai Momi kaɗai. Ita ma Abba ya roƙe ta da ta yi haƙuri ta rufa musu asiri kar inna ta ji. Ɗaya saura suka isa asibitin Ayaba aka karɓe ta. Babu ɓata lokaci tunda magana ta kuɗi ce, babban asibitin mahaukata ne, har lokacin tana baccin allurar da aka yi mata a Kano. Aliyu dai gashi nan gashi nan a lokaci ɗaya duk ya fice hayyacinsa. Haka ya sa Faruk ya ce ya tafi gida kawai ya huta tunda yana da gida a nan Lagos. Bai ce da Faruk komai ba, alamar ba za shi ba. Haisam ya ce, "Abba Aliyu, kai ma sai ka je ka janyo kanka wata cutar. Dube kafa ko karyawa ba ka yi ba yau." Da ƙyar suka lallaɓa shi ya wuce gida tare da Haisam. Suka bar Faruk kaɗai a asibitin. Wanka kawai ya yi, ya cin komai, ya kwanta sai bacci. Ƙarfe 2 uku saura ya tashi. Haisam na waya da Faruk lokacin. Ali ya miƙe tsaye ce, "Haba Haisam, ya za ka bar ni na dinga bacci baka tashe ni ba?" Bai jira mai Haisam zai ce ba ya hanyar ƙofa. Haisam ya ce, "To ai baka yi sallah ba." Ya tsaya bakin ƙofar kamar mai nazari. Koma ya je ya yi awwala ya yi sallah. Bayan ya idar bai ko kalli Haisam ba ya fice daga gidan. Direct Faruk ya sa ya tafi gun likita ana neman shi bayan ya je asibitin. Tambayoyi dai suka dinga yi masa a kanta ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa dacin. Ya shiru sannan ya ce ba ta taɓa samun matsala haka ba sai a wannan karan. Likitan ya ce, "To gaskiya ba mu gano komai ba abin da ya haddasa mata haka," sai kuma ya shiru. Ali ya tsira mishi ido, "Kana nufin dai? Kar ka damu, ba wani yanayi take ciki ba." Ali ya ce, "Ka tabbata?" Likitan ya ce, "Eh, za ka iya tafiya yanzu kuma za ka iya zuwa ka duba ta." Ya ce, "Na gode," sannan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin ya dinga wucewa ɗin mahaukata suna ta iskanci da tsiyarsu har ya zo inda take. Ya tsaya daga bakin ƙofar da yake ta gilas ne kuma ana iya ganin ciki duk abin da suke yi ta waje. Tana zaune ta ƙura a windo ido, wani mugun tausayin ta ya ji na neman saka shi kuka. Ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya ƙarasa kusa ne bai damu da warning ɗin da aka yi mishi ba. Ya durƙusa gabanta yana kallon fuskarta a hankali ya kira sunanta. Intisar. Ta ɗago ka tana kallon shi. Ya girgiza kai, nan da nan hawaye ya cika idonsa. "Me ya janyo miki wannan ciwon Fatima? Ki min magana. Me ya same ki?" Dariyarta mai kyau ta yi sannan ta finciko shi a fusace ta ce, "Na ce ku buɗe min ƙofa, ni wucewa zan yi." Rike hannunta ya suka shiga kokawa, ya miƙe tsaye da sauri ganin da gaske take, ita ma ta miƙe. Ta ƙi sakinsa tana jijjiga shi tana ihu ta shiga cewa, "Ba za ku buɗe min ba." Da sauri likitocin suka shigo ɗakin suka ƙwace shi daga hannunta sannan aka mata allura aka zaunar da ita. Nan da nan ta nutsu. Likitan ya ce, "Na yi maka gargaɗi ka kula amma sai da ka matso kusa da ita. Na gaya maka magani muke mata yanzu." Aliyu bai ce komai ba ya juya ya fice daga ɗakin ransa a dagule. Ya fito su ma suka rufe ƙofar. Faruk ya dafa Aliyu ya ce, "Ka yi haƙuri ka daina zuwa inda take har sai ta fara samun lafiya." Aliyu bai ce komai ba suka zauna. Da daddare Anti Nafisa ta sauka a Lagos. Faruk ta kira ya zo har airport ya ɗauke ta zuwa asibitin. Don hankalinta a tashe yake. Kawai son ganin Intisar take amma likitoci suka hana, sai ta fashe musu da kuka hakan yasa aka bar ta ta tsaya daga bakin ƙofa kawai. Kuka sosai ta dinga yi. A ganin wai da gaske Intisar ce ke hauka, wannan wace irin jaraba ce. Kasa komawa Kano ta yi ta zamanta a nan Lagos a asibitin. Abba ma ya zo ya duba ta ya koma ransa a ɓace.
Ranar da suka cika kwana 4 a asibiti, Aliyu ya ce, "Ni fa Faruk na gaji, ni ban ga wani ci gaba ba, sai allura suke yi ma yarinya duk bayan mintuna, kuma tana nan yadda take." Faruk ya ce, "To lokaci ɗaya dama aka ce maka ake magani. Aliyu, ne kuma na ga ci gaba tun da har tana iya zaunawa na awa ɗaya ba ta yi buge-buge ba." Aliyu ya zauna ya dafe kanshi ya ce, "Wallahi na gaji Faruk, ban san me ya sami Fatima ba." Kallon shi kawai kullum shi ke kai mata abinci ya ajiye mata a gaba, ya ɗan zauna nesa da ita, sai dan kanta ya ga ta matso kusa da abincin, sannan shi ma zai matso ya ɗauki cokali ya dinga bata a hankali. Cikin ikon Allah kuma tana karɓa, idan ya bata sai shi ma ya ci, nan ne kaɗai yake samun cin abinci idan ya ga tana ci, don baya iya ci. Kuma ko cokali uku ba za ta bi ba sai ta kwabar da shi ta yi kaca-kaca ta shiga gun. Shi kenan kuma cin abincin ranar. Wani lokacin sai ya ji dama shi Allah ya ɗora ma haukan nan. Satinsa ɗaya a Legas, Aliyu ya ce ma Faruk, "Ka ga ni kawai ka bar ni na fita da matata, na gaji da shirmen da ake yi a nan." Faruk ya ce, "Ba Ali, me yasa kake daga jan haƙuri ne? Wai haka muka ka Intisar asibitin nan." Aliyu ya ce, "No Faruk, ni saboda cikin jikinta ne ya sa na ce haka. Saura fa wata ɗaya da 'yan kwanaki ta haife su a cikin wannan halin. No please, ka taimaka. Ka gaya wa babana mu fita da ita Indiya." A rauna ne ya karasa maganar. Faruk ya shiru ya rasa me zai ce mishi. Kada sai ma ba maganar fita da Intisar waje caye, a'a, idan na asibitin bai yi ba a da da ita gida kawai. Ai na Hausa duk wannan abin da ake inna bata san me ke faruwa ba har lokacin. Ita dai kullum maganar ta a kai ta gidan Intisar, ai ta kusa haihuwa, sai dai Abba ya ce mata kar ta damu za a kai ta. Duk momi ya zama wata iri iri a gidan. Ciwon Intisar ya tsaya mata a rai. Ta siyo ma Abba a dawo da ita gida kawai, a nema mata magani kuma a dage dai mata addu'a, amma ba ta son su ga kamar ba ta gode musu akan abin da ake mata ba ne, shi yasa ta ƙyale. Ita kam ta ga alamar ba ciwon asibiti ba ne, amma ba ta ce komai ba. Kullum jiya yau ciwon Intisar, idan ka ga ta natsu to allura aka yi mata. Sam ita kawai so take ta tafi dai ko ina za ta oho. Sai yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.